A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai amfani, abin mamaki, abin al'ajabi na game da wannan hatimi na ƙul huwallahu ahadu tsaraba na Imamu Gazali mai albarka. Wannan hatimi yana ɗauke da sirrika masu amfani masu girma a insha Allahu ta'ala. Wannan daga Imamu Al-Ghazali yake da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo, sannan daga bisani idan ka gama kallon bidiyon sai ka yi sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, wannan hatimi yana ɗauke da sirrika kamar haka. Na ɗaya, hijabi ne na kariya daga sharrin ɓarayi. Idan ka rubuta wannan hatimi ka sa a shagonka, to ɓarawo komin sharrinsa wallahi bai isa ya taɓa kayanka ba. Haka idan ka sa a gona, haka idan ka sa a ainihin gida. Sannan kuma na biyu, yana tattare da albarka, za ka samu albarka a cikin dukiyanka a dukkanin inda ka sa wannan hatimi. Sannan kuma za ka ga buɗi idan ka sa shi a shagonka, ko ka sa shi a dukiyanka, ko ka sa shi a gonanka, to za ka ga buɗi daga Allah. Insha Allahu ta'ala. Sannan kuma za ka ga nasara. Insha Allahu ta'ala. To wannan hatimi yana da abun mamaki, abun mamaki, abun mamaki, abun al'ajabi, wanda idan ka yi amfani da wannan hatimi to za ka tabbatar da haka kuma za ka ji daɗin shi da izinin Allah. Wato a yadda ake yin rubutu na wannan hatimi a ranar Juma'a, sa'atul awwal zahara kenan. Wanda bai san lokacin sa'a zaharat ba, to sai ya ainihin tuntuɓi wani malami na kusa gare shi, ko ya ainihin tambayi wani dai malami domin ya sanar da shi wannan sa'a. Wallahi wannan hatimi, yan uwa, yana ɗauke da wasu sirrika ma wa'inda ba ma za a faɗi su a nan ba, to amma sai wanda ya yi amfani da wannan hatimi zai ga abun mamaki na abun al'ajabi tattare da wannan hatimi mai albarka. Wanda idan ka duba wannan hatimi, hatimin ƙul huwallahu ne, insha Allahu ta'ala. Ka rubuta shi a ranar Juma'a sa'atin zahara, sannan ka ainihin a yi laya a rataya a shago ko a birni a gida ko a birni a gona, to za a ga samun buɗi cikin sauƙi. Za a ga samun buɗi cikin sauƙi, sannan kuma za a ga kariya, hijabi daga ɓarayi da mahassada. Insha Allahu, duk yadda mutane ke bin ka da sharri, idan ka rubuta wannan hatimi ka sa shi a shagonka, wallahi duk sharrin da mutum zai yi, wallahi ba zai taɓa wannan shagon naka ba. Haka idan ka sa a gida, haka idan ka sa a cikin wata dukiya taka, wallahi wannan hatimi, yan uwa, kawai abin da za ka yi ka ɗauke shi ɗai ka yi amfani da shi, domin dafa'i ne, kariya ne, buɗi ne. Wallahi wannan hatimi dai kan abin mamaki, abin al'ajabi ga wanda ya ɗauke shi ya rubuta kuma ya yi amfani da shi. Lallai insha Allahu ta'ala. Nan wannan hatimi za mu taƙaita bayanin shi insha Allahu ta'ala, yan uwa. Wani lokaci kuma za mu ƙara kawo amfanin shi, domin a Sheikh Imam Al-Ghazali ya faɗi amfanunnuka da yawa, to amma nan sai muka kawo ga wanda ya sa a dukiyan shi zai samu albarka a wannan dukiya, wanda ya sa a dukiyan shi shago ko gona ko gida zai ga kariya daga abin da ya shafi ɓarayi, ba za su iya cutar da shi ba, sannan zai samu kariya daga maƙiya.
Wanda ya sa dukkanin inda ka sa wannan laya, in dai a dukiyanka ne ko gida ko shago ko wajen kasuwancinka, to za ka ga wannan kariya da duk mutum, duk sharrin da zai ma domin kasuwancinka ko ya ga abinka ya ci baya, to sai dai ya ga kamar yana sa ma taki ne. To wallahi wannan hatimi dai kam abin mamaki ne, abin al'ajabi. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, liking, sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Masu neman ƙarin bayani su mana magana ta WhatsApp ta wannan number ko su mana comment, za mu duba mu ba su ansa da izinin Allah. To saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a ɗauke da wani sirri mai albarka.